'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ku gyara zama domin sauraron labarin namu na yau. Za ku cewa ƙungiyar Hamas ta ce mayaƙanta sun kashe sojojin Isra'ila 40 a cikin awanni 48. Ƙungiyar Qassam Brigade, wato ɓangaren aikin soji na ƙungiyar Hamas da ke fafutukar kare 'yancin Falasɗinawa, ya sanar da kashe sojojin Isra'ila 40 da lalata motocin soja 44 a cikin awanni 48 da suka wuce. A cikin awanni 48 da suka wuce, mayaƙan Qassam sun lalata motocin soja 44 daga cikin kowane kusurwa da ake yaƙi na zirin Gaza, kamar yadda suka yi ƙarin bayani a manhajarsu ta Telegram. Mayaƙan sun tabbatar da kashe sojojin Isra'ila 40 sannan sun jikkata gwammai, in ji ƙungiyar ta Hamas. Sanarwar ta ƙara da cewa mayaƙan sun yi wa sojojin Isra'ila ƙofar rago sannan suka lalata wata cibiyar yaƙi ta Isra'ila tare da harba rokoki kan sojojin na Isra'ila. Isra'ila ba ta fitar da wata sanarwa ba game da wannan iƙirarin na Hamas. An waye gari da mummunan arangama a birnin Khan Yunus na Gaza. Bayanai daga Gaza na cewa Isra'ila ta yi wani ɓarin wuta mai muni a kudancin Gaza da safiyar nan, jim kaɗan bayan barazanar da Hamas ta yi na cewa babu wani ɗan Isra'ila da take riƙe da shi da zai bar yankin da ransa, matuƙar ba a cika sharuɗan da ta gindaya ba na sakin mayaƙanta da aka kama. Wannan na cikin arangama mafi muni da Hamas ta yi da dakarun Isra'ila tun bayan ɓarkewar rikicin watanni 2 da suka gabata. Fayafayen bidiyon da suka fito daga yankin na safiyar yau sun nuna yadda tankokin yaƙin Isra'ila ke ci gaba da niƙe birnin Khan Yunus yayin da jirage ke ruwan wuta ta sama. Wannan sabon harin na cikin mafiya muni da aka gani tun bayan ɓarkewar yaƙin watanni 2 da suka gabata. Mazauna yankin na Khan Yunus sun ce tuni tankokin yaƙin Isra'ila suka mamaye arewa maso kudu na birnin yayin da jirage ta sama ke ɓarin wuta a yammacin birnin, abin da ya haddasa ruwan wuta a tsakanin ɓangarorin biyu kasancewar mayaƙan Hamas na mayar da martani. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci dukkan masu ruwa da tsaki da su yi gaggawar baiwa kayan agaji damar shiga yankin na Gaza, bayan sanarwar da take nuna cewa tuni yunwa ta fara yin ajalin jama'a a zirin na Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu abubuwan da jama'ar Gaza ke buƙata sun zarce kayan abinci, ana buƙatar magunguna da kuma jami'an lafiya, la'akari da yadda yaƙin ya yi ajalin likitocin da ba a san adadinsu ba. Kawo yanzu dai yaƙin ya hallaka fararen hula kusan 18,000, sai wasu kuma 40,000 da suka jikkata, mafi yawa mata ne da ƙananan yara. Sama da sojojin Isra'ila 100 ne suka mutu tun soma kai hare-hare ta ƙasa a Gaza. Mutum uku cikin huɗu da aka sanar da mutuwarsu an kashe su ne a kudancin Gaza, kamar yadda rundunar sojin Isra'ila ta bayyana. Rundunar sojin ta wallafa sunayen soji 430 da aka kashe tun soma yaƙi a ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin adadin, an kashe soji 101 tun bayan da sojojin Isra'ila suka afka Gaza ta ƙasa a ranar 27 ga watan Oktoba, wanda kuma tun a lokacin ake gwabza yaƙi, sai dai an samu lafawar yaƙin lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon mako guda, wanda yarjejeniyar ta zo ƙarshe a ranar 1 ga watan Disamba. To yan uwa, nan nake kawo muku ƙarshen shirin namu, sai kuma idan mun samu wasu labaran za mu kawo muku insha Allah. Sannan kuma dangane da sojojin da Isra'ila ta bayyana an kashe mata, masu fashin baƙi suna hasashen Isra'ila tana rage adadin sojojin da aka kashe mata, wanda sojojin da aka kashe mata sun yi nan wurin. Wanda ko a shi Abu Ubaida ya hutu ya bayani ya ce daga dawowa faɗa daga 1 ga watan Disamba na wanga watan da muke ciki, ma'ana kimanin kwana 10 ne ina tsammani ko 9, sun tarwatsa tankokin yaƙi ɗaya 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 na Isra'ila har tanka 180. Kun gani, to tanka 180 a ƙadara kowace tanka ma a cikinta akwai soji ɗa huɗu. Mutum nawa kuke gani an kashe, banda wadda dakaru wanda suke kashewa haka wanda suke tsaye a ƙasa su nemi gurbi nasu su saka musu makamin yasin mai linzami su tarwatsa su. In wani nake ce muku bisalam.